Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka. A yau insha Allah za mu nuna muku wata hanya da za ku sami data a cikin sauƙi a kan farashi mai sauƙi, farashin da bai wuce 225 ba, wani lokacin ma bai kai haka ba. Sannan za ku iya samun a kan data ta MTN, sannan akwai data ta Airtel da ta Glo da ta Nine Mobile, dukansu a kan farashi mai sauƙi, wanda mutum zai iya rijista ya dinga sawa da kansa ko kuma ya dinga sayarwa domin ya samu riba mai tarin yawa. Insha Allahu za mu yi muku cikakken bayani a cikin wannan bidiyo. Hanyar da za ka samu wannan data wani platform ne wanda ake kira da AmiPay. To da farko in kana so ka sami wannan application na AmiPay, ga wanda suke da waya ta Android, wannan application ɗin yana kan Play Store. Wanda kuma suke da waya ta iPhone, to babu application ɗin akan App Store, amma da akwai link ɗin website ɗinsu wanda yana cikin description na wannan bidiyo, za ka iya shiga ka duba. In kuma kana da Android ne, shi ma da akwai link ɗin wannan application wanda yake akan Play Store. Sannan za ka iya shiga ma kan Play Store ɗin kai tsaye domin ka danna sunan, ka yi searching ɗin sunan wannan application ɗin, insha Allahu zai fito. Da farko yanzu za mu iya tafiya can Play Store domin mu yi searching na wannan application ɗin. Bari mu tafi. To ga Play Store, bari mu shiga Play Store domin mu yi searching na wannan application. Ko sai ka zo kan search box ɗin, sai ka danna AmiPay, AMIPAY. In ka danna sai ka yi searching. To da zarar ka yi searching zai kawo maka wasu applications ga su nan. Ga shi wannan application ɗin namu da muke magana a kai. Ga shi nan AmiPay. To sai ka yi clicking a kai. To saboda already application ɗin yana kan wayan ne, shi yasa za ku ga already an yi installing ɗinsa. Da ace ba installing ɗinsa ba, to zai nuna muku install. Yauwa. To yanzu tunda mun riga mun yi installing, kawai abin da za mu yi na gaba shine kawai za mu yi open, wato za mu buɗe wannan application ɗin. To yanzu sai mu danna open. Ga shi nan mun taɓa. Application ɗin yana loading, zai buɗe mana yanzu. Yana loading. Ok, ga shi nan ya buɗe yanzu. Idan already mutum ya yi register yana kawo shi nan wajen, kawai sai ya saka phone number ɗinsa sai kuma ya sa password ɗinsa. In kuma mutum bai yi register ba, sai ya taɓa create account. To mu tunda ba mu yi register ba, sai mu taɓa create account. To nan ga bayanan da ake buƙata: first name, last name, phone number, email address. Sai mu provide ɗin waɗannan details ɗin. To ga email address ɗin mana ya fito, sai mu taɓa continue. Yauwa, idan ya kawo ka wannan page ɗin, abubuwan da ake buƙata akwai state, za ka yi provide ɗin state ɗinka, sai kuma password. Password ɗinka dole ya kasance lambobi ne guda takwas. Sannan sai ka confirm ɗin lambobin nan guda takwas, sai kuma pin, shi kuma pin ɗin guda huɗu. Akwai referral. To shi referral in za ka buɗe wani, ka yi invite ɗin wani, za ka iya sa number wayarka a matsayin referral code ɗinka. Yauwa. Bayan ka yi, sai ka taɓa register. Daga nan sai kai ka pejin gaba inda za ka yi confirming ɗin email address ɗinka. Yauwa, sai email verification. Ga shi nan ya kawo mu, sai sun tura mana verification code ta number waya, ta email address. To yanzu za mu je email address ɗinmu domin mu ga verification code ɗin da aka turo mana. Sai mu shiga. Ga verification ɗin nan da aka turo mana, sai mutum ya kwafa, in kuma zai iya haddacewa sai ya haddace. To ni bari na haddace 7572.
Sai ka yi minimizing, sai ka koma 75 72 75 72, sai ka saka, sai ka taɓa saka verify. Yauwa, to verify. To yanzu mun yi verifying ɗin email address ɗinmu. To yanzu ga shi nan mun shigo cikin wannan dashboard ɗin. Suna da services da yawa, suna sayar da data da airtime, ga kuma subscription da exam fee, duka akan farashi mai sauƙi. Amma yanzu bari mu fara da batun yadda za ka sa kuɗi a cikin wannan platform ɗin. Nan shine yake nuna balance ɗinka. In kana so ka sa kuɗi, sai ka sa pound. To ga account numbers nan sun yi providing na Monnify. Sai ka ɗauki account number guda ɗaya daga ciki. Misali muka ɗauki wannan, ga account number nan, bankin Fidelity. To in ka je saka kuɗi, ka ɗauki wannan account number, in ka je za ka ga sunan wannan platform AmiPay. To sai kuma ka ga three letters na farkon sunanka. Misali kamar wannan da yake Hamza, to za mu ga HAM, shi za mu gani. Yauwa. Sannan bayan wannan Monnify ta bank account number, akwai za ka yi amfani da katinka. Yauwa. Shi ma za ka yi amfani da Paystack ka sa kuɗi. Misali in 1,000 za ka saka, sai ka sa 1,000. To akwai charges na 1.5%, zai kama 15 naira kenan. To daga nan sai ka tafi Pay Now. In ka tafi Pay Now, yauwa, ga hanyoyi da za ka iya bi don ka biya wannan kuɗi. Su ma hanyoyi ne da yawa. Za ka yi amfani da katinka, akwai kuma account number da su ma suke providing na Paystack da bank transfer da dai sauran hanyoyi. Yauwa. Sannan kuma za ka iya manual funding. Yauwa. Za ka iya sa kuɗi a wannan account number, ga account name nan. Daga nan sai ka yi contacted ɗin admin ɗin. In ya so sai kuyi magana da shi, ka ce ka sa kuɗi, sai yi ma funding ɗin wallet ɗinka. Sannan wannan platform ɗin suna da customer care service wanda yake mai kyau. Duk sanda kake buƙatar ka yi magana da customer service ɗinsu, to ga shi nan suna da WhatsApp. Kana taɓawa zai yi directing ɗinka ya kai ka WhatsApp group na wannan platform don ka yi wa agent ɗinsu magana in ka samu wata matsala. Sannan airtime ɗinsu, su ma suna sayar da airtime, suna da discount na 2%. Misali in za ka sayi katin naira 100, sai fa ka fara zaɓen network, ko ka taɓa ta nan sama, ka taɓa ta nan sama kai tsaye, ko kuma ka zo ta kan network ɗin ka zaɓa. In ka zaɓa, sai ka zo ka zaɓi wane kalar kati kake so, BTU ne ko kuma share and sell. Idan BTU ne, sai ka taɓa BTU, sai ka sa number waya, sai ka sa kuɗin. Kuɗi na nawa za ka siya? Misali in na naira 100 za ka siya. To ka gani kana discount na 2%. To daga nan za su yi ma verifying ɗin phone number ɗin da ka saka. In number MTN ce, misali bari in gwada mu gani, 09122954891. To ka gani sun yi warning, wannan number ba MTN ba ce ba, Airtel ce. Ni kuma a can na zaɓi Airtel. Yauwa. To haka kowane network ma in ka saka zai verifying. Idan misali ka tabbatar da number ka MTN ce kuma sai ya nuna cewa ba MTN ba ce ba, to sai ka taɓa nan wajen disable number validator. To shi kenan, in ka tura zai tafi. Amma in dai nuna maka wannan alamun caution ɗin, alamun cewa ba network ɗin ba ne ba, kuma baka taɓa nan ba wajen number validator ɗin nan, to in ka tura ma katin ko in ka tura datan ma ba zai yiwu ba. Yauwa. To abu na gaba shine data. In ka zo ga inda data take, sai ka taɓa data. Yauwa. Shi ma za ka zaɓi wane network ne, MTN ne ko Airtel ko Glo. Misali MTN. In ka zaɓi MTN, sai ka zaɓi wane data plan ɗin. Akwai SME, akwai Gifting, akwai kowacce. Misali bari mu gwada SME saboda ta fi sauƙi a wannan platform ɗin. Yauwa. Sai ka zaɓi wane plan kake so. Ga plan nan da yawa: 500 MB, 115, 1 gigabyte, 225, 5 gigabyte, 1150. Ga su nan dai farashi. Kana gani dai ka san farashi ne mai sauƙi. Yauwa. Idan siyarwa za ka yi, za ka iya samun riba mai yawa. Idan kuma kai za ka dinga amfani da ita, nan ma abin zai zo maka cikin sauƙi. To ga kuma Airtel. Yauwa. In ka taɓa Airtel, Airtel zai hau, sai ka ɗauki wane type kake so.
To shi kuma a nan corporate ta fi sauƙi. Lokaci zuwa lokaci za ka iya duba wani network ɗin idan wani type ɗin data ɗin don ka ga cewa ko shi ne yafi sauƙi a lokacin. Misali, mu taɓa corporate. Yauwa, idan corporate ce, sai ka zaɓi plan ɗinka. Ka ga 500 MB ita ma 115 kamar MTN, sai 1 gigabyte 230. Ga shi nan farashi dai kala kala har zuwa farashin ƙarshe. Duk wanda ya maka sai ka zaɓa ka siya. Yauwa, ka sa number wayarka. To Glo ita ma haka tana da farashi mai sauƙi. In ka zaɓi plan ɗinka, ka zaɓi corporate plan ɗin, sai ka zaɓa 500 MB ɗinsu, ka ga ₦100. 500 MB ɗinsu 122. Sai 1 gigabyte ɗinsu 240. Su ma ka gani gashi nan dai farashi ne haka mai sauƙi. Za ka iya siya duk lokacin da kake so. To akwai kuma Nine Mobile. Nine Mobile kuma, to ita ma bari mu ga ya farashin ta yake. Gashi nan ita ma kala kala. Bari mu taɓa corporate mu gani. To ba su da corporate. Bari mu taɓa SME ta Nine Mobile. To SME ga ta nan. 1 gigabyte ɗinsu 310, 2 gigabyte 610. Kaga in siyarwa za ka iya siyarwa 400 ko 350 depending yadda dai customer ɗinka suke. Kuma za ka samu alkhairi sosai. Sannan in za ka dinga amfani da ita, maimakon ka je ka siya 1 gig 1000 ta kamfani kai tsaye, to in ka zo ta wannan application za ka same ta akan 310. Ka ga me nawa kai saving kenan? Kaga ka yi saving ɗin kuɗaɗe masu yawa. Ka yi saving ɗin kusan 600 har da ƴan kai. Yauwa, wannan shine alfanun wannan platform. Muna fatan za ku yi rajista da wannan platform, sannan za ku yaɗa wannan bidiyo, ku danna like, ku danna subscribe don ragowar 'yan uwa su ma su gani su amfana daga wannan platform ɗin. Mun gode sosai da kallon wannan bidiyo da kuka yi. Sai mun haɗu a wani bidiyon, sannan sai mun ga rajistar ku.